Salamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna da alheri kai muku. Ziyarar General Tchiani ga Algeria, kuma kai tsaye yanzu sai muka gani Mali da Algeria sun sasanta. A can da to da General Tchiani ya tafi Algeria, aka zo aka tuhume shi da cewa ya yi watsi da IS, ya yi watsi da Mali. To ya ne yanzu na cewa Assimi Goita da kanshi ya tattauna kuma sun fara sasantawa tsakanin Algeria da Mali. Sannan kuma labarin na wasu manyan 'yan siyasa na cikin duniya ma gaba ɗaya da suka rasu, da wani fitinannen ɗan Amurka ɗan siyasa wanda ya tashi ya yi tsaye a lokacin, wanda a wani lokaci ya hito ya ce su musulunci shine suke yaƙa, musulunci ko na sunna ko na shi'a su ne maƙiyan, su ne suke yaƙa. Yanzu ya mutu babu shi, kuma kai tsaye Allah kenan da ikon shi, aya wanda take nuna da cewa duk wanda ya yaƙi musulunci sai dai shi ya ƙare. Can ziyaran General Tchiani da ya yi ta Algeria. Lokacin da ya yi ziyaran shi, mun gani mutane da yawa, wasu har ma 'yan Nijar kin suna cewa General Tchiani ya tafi Algeria, kenan ya yi watsi ne da Mali, ya yi watsi ne da IS, tunda a lokacin da General Tchiani ya tafi Mali tana cikin matsala babba ta rashin tsaro, kuma Mali suna ci gaba da faɗa tsakanin su, tsakanin Algeria, tuhuma daga nan, tuhuma daga can da sauransu. Sai muka gani kai tsaye su kuma Mali, shugaban ƙasansu da shugaban ƙasan Algeria sun hito sun tantamna. To ina masu tunani da na cewa General Tchiani ya bar IS ne, General Tchiani ya yi watsi da Mali, General Tchiani ya yi watsi da mutanen Mali? Kamar tunanin da kullum ya kamata mu gane shine na cewa shugabannin namu idan suna ɗaukan decision, wasu manyan decision na tafiyan ƙasa, suna tunani ne na abin da zai kawo ma duka ƙasashen amfani. Ban ce wai tafiyan General Tchiani ga Algeria ita ce sababin cewa ga sunan sun fara sasantawa tsakanin Mali da Algeria, a'a. Amma tabbaci ne gaskiya na cewa zuwan General Tchiani a Algeria ya buɗe ƙofa na yanzu gashi nan ana sasantawa tsakanin Mali da Algeria, wanda su kansu 'yan Malikin abin yanzu yana ba su mamaki, kuma sun yi shiru sun ƙyale, amma sun san da cewa tattaunawa da sasantawa da shiri tsakanin Mali da Algeria shine gyaran Mali, ya fi ma Mali kyau fiye da cewa a ci gaba da wannan faɗace-faɗacen. A cikin decision kin da General Assimi Goita da shugaban ƙasar Algeria suka ɗauka shine na cewa nan da nan a maida ambassador kamar yadda ku sani. Kuma abu mai mahimmanci, ko mu ce mai haɗari ma in dai ana maganan gaskiya, buɗe sararin samaniya ga jirage, ko jirage na kasuwanci, wannan ba matsala ba ne, amma suka ce har ma da jiragen yaƙi. Kenan Mali tana iya barin jiragen yaƙin Algeria su riƙa bi idan an ba su izini, dole ne sai sun nemi izini, dole ne sai sun nemi izini. Haka ita ma Algeria za ta riƙa barin jiragen yaƙin Mali suna gittawa ta bisanta idan an ba su izini. Kenan sai mu gane da cewa wannan decision ne masu ƙarfi, manyan decision masu mahimmanci, wanda mu san da cewa fa shugabannin nan suna dogon nazari. Muke fatan kullum mu gani ƙara gyaran alaƙa da ƙasashen nan namu gaba ɗayan mu na da ƙasashe duka maƙwabtanmu. Mun gani alhamdulillah Nigeria dai da Niger babu matsala sosai yanzu ta harkan siyasa. Mun gani na cewa ana neman a gyara nan da nan. Mun gani na cewa tsakanin Niger da Benin, duk da cewa kwana biyu nan Benin ta ɗan jaye bayan shuruɗan da Niger ta sa mata, ba mu sani ba menene sababi, amma muke fatan alheri. Gashi nan yanzu mun gani Algeria da Mali su ma sun sasanta. A ce Mali da Algeria sun sasanta, sun yarda su yi mu'amala na tsaro, su kare ƙasashensu, babban nasara ce ga Mali, babban nasara ce ga ƙasashen IS, tunda diyawan 'yan ta'adda, diyawan masu neman raba Mali biyu, idan aka zo aka sasanta, ko me ake kenan wanda suke cikin Algeria kin, ko Algeria bata ba Mali su ba, amma Algeria ta san yadda ta yi ta hana su su riƙa zuwa suna ɓata Mali. To wannan abu ne mai kyau wanda muke fatan kullum insha Allah mu ci gaba da ganin gyara, musamman ma a fannin tsaro kuma da bunƙasa arziki. Muke fatan kenan mu ci gaba da ganin kullum gyaran alaƙa da duka ƙasashen maƙwabtanmu, dan zaman lafiya dole ne sai ya zo sannan a yi maganar ci gaba. Kuma Allah ya kawo mana kenan zaman lafiya da adalci da ci gaba a cikin duka ƙasashenmu na Confederation insha Allah. Ga ƙasar Qatar, tsohon amirkinsu Hamad bin Khalifa na biyu ya rasu. Hamad bin Khalifa mutum ne wanda a lokacin mulkin shi, gaskiya dai kam a tarihin shi, labaran shi, mutum ne wanda ya kama ma 'yan Qatar, yana cikin wanda suka tado da Qatar a inda take yanzu, kuma sosai ya taimaka ma musulmi da ƙasashen musulunci, sai mu ce Allah ya rahamce shi. Cikin wanda suka rasu akwai wani shahararren Ɗan siyasan ƙasar Amurka da ake kiran shi Lindsey Graham ya rasu kai tsaye. Labari da aka hito daga ofishin shi suka ce ya rasu ne kai tsaye a rashin lafiya da ta kama shi cikin gaugawa bayan ya dawo daga ƙasar Ukraine. Lindsey Graham, ga wanda suka san siyasar ƙasar Amurka, mutum ne wanda ba abun da yake sai ƙara cewa a je a yi yaƙi. Duka yaƙe-yaƙen da ake, wai ba yanzu da Trump ba, har can baya ya yi shekara da shekaru yana riƙe da muƙamin shi na mamba su na Congress. Kullum shi yaƙi yake, yana cikin mutanen da kullum suka tashi suka yi kai tsaye na cewa a ci gaba da kashe 'yan Palestine. Yana tsaye da mutanen da suke kamawa ana yaƙe-yaƙen nan da ƙasar Ukraine. Yana cikin mutanen nan da suka tashi tsaye na ƙara cewa a ci gaba da yaƙin ƙasar Iran kenan da ake yi. Yana cikin mutanen nan wasu 'yan watanni kawai da suka wuce da ya hito ƙiri-ƙiri shi ma ya ce wai su Amurka suna yaƙin musulunci ne da musulmi, ba sunna ba shi'a ba, ya ce duka musulunci ne suke yaƙa. Wannan Lindsey Graham haka ya faɗi. Yanzu gashi nan ya mutu da shekara 71. Musuluncin da yake yaƙa yanzu musuluncin sai dai ya ci gaba. Cikin rasuwan kuma, musamman ma yanzu 'yan ta'adda, ake maganan Iyad Ag Ghali, babban shahararren ko mu ce jagoran duka fitinan da take faruwa a Mali kuma da masu halkin, wanda kuma yake neman ya raba Mali biyu. Mun san da cewa labari tabbatacce na cewa ya yi muguwar jimuwa shekaran jiya lokacin da sojawan Mali tare da sojawan ƙasar Rasha suka kai hare-hare. To yanzu labarai sun hito, amma babu tabbaci. Idan mun samu tabbaci mun ƙara tabbatar muku, kuma muna fatan haka, na cewa an kai shi a asibiti kuma ya rasu. Sai mu haɗu da ku kenan da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.